To, kamar yadda ka kora bayanai, idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata ko kuma a 'yan kwanakan baya, ka tallata ɗan takararku na jam'iyyar PDP, kuma har mun yi tsokaci a kan irin ƙalubalen da aka tunanin watakila badakalar shari'a da aka tsaya yi za ta yi ma takarar da yake yi. Ya zuwa yanzu, me ya bayyana a gare ka dangane da watakila ko da badakalar ta siyasa ta yi tasiri ga takarar ɗan takararku, ko kuma abun bai yi wani tasiri ba, ɗan takararku ya samu karɓuwa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu saurare na na gida da na waje, maza da mata, yara da manya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashar Garba Shagali, sakatare na Gamjin Gusau Ambassadors Forum, wanda kwanan baya na ziyarci wannan gida mai albarka, inda muka tattauna abubuwa da dama kamar zuwa huɗu kuma biyar. Kuma ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya raya ni ya gwada ma wannan rana da zan dawo in faɗi wasu abubuwa da na faɗi, ni ce a yi haƙuri, insha Allahu za a gane su sun bayyana kahin ƙara kamfe ɗinmu. Na ɗai, alhamdulillahi, kahin in je ga tambayar da kamman, mun yi magana waccan tattaunawa cewa kahin mu gama kamfe ɗinmu akwai kwamishinona da za su yi aje mulki, za su aje aiki su dawo jam'iyyar PDP domin tsarinta da nagartarta da nagartar ɗan takararmu. Sannan nan na tabbata muku cewa akwai SA SA manya da ƙanana wayanda su ma muna sa rai kahin gama kamfe da ma muna cikin yi, wayanda za su aje waccan tahiya su dawo cikin tahiyar mai albarka. Sannan na ba ku tabbaci muna da ciyamoma da muke magana da su. So masu sauraron mu waɗanda na saurari waccan hira da yawa suka saurari abin da muka faɗa. So muna so mu tabbata musu cewa alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa da rahamarsa da buwayarsa ya fara kawo mana wasu zarata, gwarzaye, tsayayyun mutane a cikin wannan tafiya tamu mai albarka. Misali, muna da kwamishinan Budget and Economic Planning, Alhaji Aliyu ES Mafara. Sananne ne, ɗan siyasa ne, ma'aikaci ne, haziki ne ta ɓangaren aikin shi, wanda cancanta ta yi na sa gwamnati ta ɗauki wannan wuri ta bashi, don shi hawa wurin da aka ce ma duk budget, duk wani abu da jiha ko ta ka yi, duk abin da gwamna ka yi, so shi yana da masani abin da ya shiga da abin da ya hita da abin da an ka tsara za a kashewa. To irin wannan kujera, kaga mutum ya yadda ya aje ya dawo tsuran mutum ɗinai, ba ya da mukami, ba ya da kujera, ai ka san cewa abin da ya koro kusu wuta, abin da ya koro kusu ruwa ya faɗa wuta, abin da ya ɓaci. Da yana jin daɗi, da ana aiki na tsakani da Allah, baya baro can ya dawo nan. Muna da manyan SA SA da ƙanana, aƙalla he da mutum 100. Ban cika ma ba, muna sa ran kowace local government an yi bikin an su daban-daban daban-daban daban. Aƙalla kowace local government a ƙaddara SA biyar ya bar tahiyar APC, ya dawo cikin tahiyar PDP mai albarka. Mu ɗauka mun samu biyar biyar kowace local government, kaga muna da SA ƙwara 70 ƙasa, ƙanana waɗanda na dawo cikin mu. Bare ina baka tabbaci SA da na aje tahiya sun hi 100 da wani abu. Banza za ta sa su baro inda suke da albashinsu da samunsu da komi su dawo inda yanzu ba gwamnati ba komi. Sannan ciyamoma da mun ka ce za su zo, abin da mun ka tattauna da wasu da yawa suna ganin a tunda ciyamoma ne na local government, ai babban dalilan su guda biyu ne, kuma talakawa sun sani, in an musu sun sani. Ban san ciyaman na local government da yaka ansa ƙasa ga naira miliyan 5 ba, wanda kowace local government tana ansa ƙaranci allocation ɗinta na federal government. Muna da takardu na nan mun tara mun aje, kuma kowane ciyaman ya sani in ya taɓa ansa budget da hannu, ya taɓa anso kuɗin da allocation ga hannu ne ya zo ya yi abin da ya kamata a ƙaramar hukuma, da talakawa shi za su cimma, don sun san an bashi bai bayar ba. Gwamnatin jiha ta riƙe nata, ta ƙara riƙe na ƙananan hukumomi, wanda mun san muna da Tsarin mulki ƙwara uku a Najeriya. Na farko akwai shugaban ƙasa, wanda shi ke zartar da komi na ƙasa, yana overwatching na duk wani abu da ka tafiya da dawowa. Muna da jiha 36, wannan kowace jiha tana da nata gwamna wanda shi yake kula da ƙananan wannan jiha tashi. Sannan muna da ƙananan hukumomi 700 da wani abu. Ita federal government ta riƙe nata haƙƙi, tana iya kai ta raba, tana ba ministorinta da komi. Gwamnatin jiha tana da wannan tsari, tana da allocation, tana da ministorinta da komi. To me zai sa ba su ba ciyamoma nasu haƙƙi su yi ma talakawa aiki? Wanda wannan abun yana daga cikin abubuwan da ciyamoma suke ganin an musu badakala, an cutar da su. Su ma suna nan da yawa, nan ba da daɗewa ba sun yi wani tsari wanda wallahi sai gwamna ya sha mamakin su. Da yawansu suna nan sun yi tsarin da na rance ma da Allah sai mu gwamna yadda ka ga ya sha mamakin hita Aliyu ES, ganin duk damar da aka bayawa shi kuma ya gane tsarin ba na Allah ba ne, ba na gaskiya ba ne, ya aje tahiya. To su ma suna nan tahi, ko kahin mai zaɓen gana Atiku ko bayan mun kare shi da gamawa. So wannan muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan nasara, samun wa'annan haziƙan mutane jajirtacci. Akwai wanda ma za mu je kwanan nan mu je mu ansa a ƙaramar hukumar Maru. Kila kuna da labari ko kun san shi, sunan shi a Kogunan Maru, wanda mutum ne ɗan siyasa ne, ya yi siyasa daban-daban, ya yi hidima, ya yi fafutuka, ya yi ma jam'iyya, ya yi ma duk mutane ne, yana na riƙe da abin shi bai kasa ba, saboda yana da alƙawali, yana da amana ga mutanen da yake tafiya da su. Ganin rashin adalci da aka yi na wannan tafiya ya sa shi ma ya yadda ɗan mangwaro ya huta da kuda, ya aje wannan tafiya. Yau muke sa ran insha Allah za mu je ƙasar Maru mu anshe shi da shi da jama'a ta. So ba ƙaramar nasara ba ce gare mu da duk masu sauraron mu. Yana da kyau ka yi ma kanka alƙalanci: shin mutanen da ka barin mu suna dawowa, suna barin can suna dawowa cikin mu, shin ya suke? Mu masu barin mu su can, sai ka lissafa mi a gare su, kuɗi suka zuwa bida. Duk wanda ka ga ya bar jam'iyyar PDP ya tafi APC, na rance ma da Allah kuɗi ya tafi bida. Kuma wallahi ga zuciya ta yi babu APC, kuma bai zaɓen APC, don ɗan PDP ne, kuma PDP na nan gare ne. To amma ganin halin da ake ciki, kila yana da wani dalili da ya ganin zai je an so in kuɗi ya ta ya ansa. Abin nan da aka cewa ka wanke gara. Da yawan su wasu sun yi presenting certificate ɗin ƙarya, sun tai sun ce sun yi wanka, amma suna nan tare da mu, kuma suna nan suna maganganu, muna tafiya tare da su. So wannan ba ƙaramar nasara ba ce a wurin mu. Sannan kamar tambayar da kan man, bari in dawo gare ta. Ita takarar Dr. Dauda Lawal Dare ba ta da naƙasu ko wata matsala. Tun da mun kai waccan hira na faɗa muku, wannan shari'a mu ƙarfi ta ƙara muna. To kuma wannan shari'a, alhamdulillahi, ai matakai ne na nasara, wanda duk mai siyasa ya ga ya samu irin waɗannan ƙalubalanci, to ya ƙara gane cewa Allah na tare da shi. Saboda kamar da Bahaushe ka cewa duniya ba ta rago ba ce, haka lahiran ma ba ta rago ce ba. So ita duniya dama gwagwarmaya akai. Yan gwagwarmaya sacrificing sun kasan suna yi, su ɓata lokaci, su ɓata dare, su ɓata rana domin wasu al'umma su ji daɗi. To Dr. Dauda Lawal Dare, alhamdulillahi, ya shirya tsaye tsab domin ya ceto jiha ga halin da take ciki. Musamman muna da matsaloli na ɓangaren yankunanmu, harkar tsaro, harkar banditry ta yi yawa. Ba mu taɓa jin gwamna ya hito ya kakkausa harshe ga magana harkar banditry ba. Yanzu kwanan nan ne, satin da ya wuce, an yi muna ta'addanci cikin garin Bungudu. An ɗauki mace ƙwara guda, mata aure ce. An ɗauki namiji ƙwara shidda, su bakwai suna cikin daji. Har yau ba mu ji gwamnatin jiha ta ce ko da tana jajanta ma mutanen ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ba. Shin mu dabbobi ne ko bayi ne? Shin mu ba mutane ba ne? Mu haka zaɓe, amma mu abu ka sama ba a damu ba. Sannan an ce ana ta magana wai har a ce gwamna ya yi magana ya ce mu ci gaba da ansa tsohon kuɗi. Shin wa adda ma tsohon kuɗin cikin mu? Ba masu su. Duk wani wanda adda kuɗi ya tarkata ya kai ma banki, banki ya ansa ya aje, an kai CBN. To yanzu an ce ka ci gaba da ansa kuɗi, a faɗa ma inda hakkin kuɗin. Kenan gwamnati ta shirya tana da kuɗin da aka zargin suna da su. To suna da sun, su ne za su ba kaiwa su yi amfani da su su yi kamfe. To muna kira ga al'umma, idan ma akwai mai su, to ya ba abi ne ya aje, kada ya yarda da wannan rudani a sa cikin matsala. Gwamnatin tarayya tana nan tana iyakar kokarinta ganin ya za ta yi domin ta taimaki al'ummata. Ba ta yi haka don ta cutar da kowa ba, amma ta yi haka ne saboda waɗanda ganin sun saci haramtaccen kuɗaɗe sun aje don su yi amfani da su su sai katin zaɓe na al'umma, su sai 'yancinsu na shekara 4, Su 'yan masu 'yan kuɗi. Misali, an ɗauki naira 10,000 an baka. Idan ka buga naira 10,000 ga shekara, ba zai wuce ka samu naira 7 ba. To shin an baka naira 7 ta sati guda, amma an cutar da kai naira miliyan 10 ga wata ko ga shekara. Me an kai? Cutar ka an kai. Ya kamata a ce an saka makarantar ƙwarai, ya kamata ka gina gida, ya kamata ka ci da iyalinka, ya kamata ka kai ɗiyanka karma. Duk an hana wannan, an kashe makarantu, an kashe asibitota, an kashe komi, kuma kuɗaɗen ku ne mutanen nan ka gina gidaje. Yanzu bari in baka misali. Idan mahaɗi an ka ce bai da hankali, to shi ko maji ya kamata ya zama hankali. Mun sani, wanda duk bai sani ba ko bai taɓa gani ba, ya yi clicking waya ta, ya shiga cikin Chrome nashi, ya sa IGR, sai ya danna ya gani me zai hito bayanin shi. Idan bayanin shi hito, zai ga tsari na generated revenue na 36 state, sai ya duba kowace jiha nawa aka bata. In ya diba adadin kuɗin da kowace jiha, jihar Zamfara taka ansa ga wata, sai ya multiply na kuɗin, ya diba man ƙaramar hukuma 14 da muke da ita, ina an haka shi aƙalla ɗigo guda na cikin kuɗin, ɗigo 10, ina an haka su? Babu. Me an kai da kuɗin? Ba mu sani ba. Ka dawo ƙananan hukumomi, muna da ƙaramar hukuma 14. Ai kowace ƙaramar hukuma aƙalla ɗauka tana ansan naira miliyan 200 da wani abu. Ƙaranci kenan. Tunda Muhammadu Buhari hau yana ba ƙananan hukumomi naira miliyan 200 da wani abu, ban san ƙaramar hukumar da an haka shi ma naira miliyan 50 ba. Tun da an ka kafa gwamnatin ga zuwa yau babu ta. Ina kuɗin sun ka je? Ba a gina mana asibiti ba, ba a gina mana makarantu ba, ba a gina mana layin, babu abin da mun ka tsira da shi. Har ikirari an yi, an ce an yi titin jirgin domin mutanen mu su tashi Saudiya. Hilin jirgin na nan banda ciyayi, kai ko mota ba ta hawa ta gudu, bare ma jirgi ya hau. Mutane ya kamata mu waye, mu san cewa wannan yaudara mun fara wayewa, mun gano ta, mun bari.
To, 'yan take-taken dawowa da ansa waɗannan kuɗi fa, wannan zai ba su damar yin amfani da kuɗi wurin yi muku barazana ga maganar cin zaɓe, musamman a matakin gwamna. Ya wani mataki za ku ɗauka don ganin cewa watakila kuma ko za ku samu naku kuɗin ne, ko kuma wani yunƙuri za ku yi don ganin cewa ba a hana ku cin wannan zaɓen da kuka ƙudurin ci ba?
Eh, alhamdulillahi, na ji daɗin wagga tambaya da kai. Masu saurare, akwai wata maganganu da ka yawo musamman kwana 3 kahin zaɓe. Ina sauraron kamar jiya aka yi wannan hira da mai daraja gwamna, yana cewa ya ba 'yan kasuwa dama, ya ba su umarni ma ba dama ba, su ci gaba da circulation na kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta hana mu ansa. Shin so ina son in yi tambaya, shin ita gwamnatin Najeriya gwamnati ce, mun yarda da gwamnati ce, koko ita jihar Zamfara ita ce gwamnati wadda ita take overruling Najeriya? Idan dai har mun yarda da cewa akwai gwamnati a Najeriya, to mu bi umarnin gwamnatin tarayya. Idan ko muna ganin gwamnatin jiha guda cikin 36 ta isa ta ba da umarni ta soke umarnin gwamnatin tarayya, to ku bi. Consequence ku zai samu. Wanda duk ya yarda da wannan karantarwa, to wallahi shi zai gana abin shi da kai ne. Misali da nace ma, ai na faɗi farko, ban san talakan da yake da naira miliyan 1 ba yanzu gida, babu shi. Duk talakan da a cikin jihar Zamfara, wallahi ina iya rantse ma da Allah, da wahala ka samu wanda yake da naira miliyan 1. To kai da baka da miliyan 1 an ce ka ci gaba da, kai baka da 100,000 an ce ka ci gaba da ansa kuɗi, na hake da su? Kenan gwamnati za ta kai da kuɗin da aka zarginta ta yi abin da aka zargin dama. Don haka ina ba mutane shawara su sani, duk wanda ya baka wannan tattaka, tattaka ce ya baka ka kai gida ka aje, ba ta da amfani, ka zaɓi ra'ayinka. Domin suna son su yi amfani da wannan damar, kuɗaɗen da aka zargin sun aje, su dawo da su cikin al'umma. To kuma ba za mu yadda ba, kuma za mu gaya ma al'umma su sani wannan wata dasisa ce da sabuwar dubara an ka zo da ita. Jihohin da ai jiha 36 gare mu, banda jihar Kaduna da jihar Sokoto, nasu Sokoto, jihar Kano da Zamfara, babu inda an kai wanga abin. Sannan mahi yawan ƙara ma suwa na kai waɗanda aka zarge suna da kuɗaɗen. Kai da baka da kuɗi kana ƙasa, to jayayya da mai kuɗin ina za ka da shi? So muna kira ga al'umma su sani wannan wata sabuwar magana ce za a zo da ita domin kuɗin da aka zargin an aje a kai da su a ci gaba da circulation.
Wannan ana son a yi ne domin abin da dama Muhammadu Buhari kai zargi, sun aje kuɗin domin su sai ƙuri'a. To kuma yanzu suna son su gwada mana cewa lalle kuɗin nan sun aje su don su sai ƙuri'a mu.
Yanzu kuna ganin in ba siyasar kuɗi za a yi ba kenan, bayan da za a yi su ci zaɓe kenan?
Ai ko sun ba da kuɗin, wallahi ba za su ci zaɓe ba da Allah. Ai mutane sun waye. Don haka su ma ba da kuɗin, in sun ba ta ta kaci, mutane kai ta za su gida su aje, don sun san ba su amfani da ita, domin gwamnatin tarayya ta hana. Don haka su wani irin abin gani da aka cewa ai ɗan da zai mutuwa laya ba ta yi mashi. Ya kamata kahin yanzu akwai maganganun da ya kamata gwamnati ta yi, ta gwada mana ƙarfin ikonta ga talaka tana da shi domin ta cece shi, ba yanzu da an ka zo gabar da aka son gyara ba. Ni yanzu matsayina na ɗan Najeriya, ɗan jihar Zamfara, haifaffen ɗan garin Bungudu, ɗan Bungudu misali, na san inda an ka hito kuma na ga yanzu inda aka son kai mu. Gwamnatin tarayya ta ba mu wa'adi, ta ba mu dama, mun ɗauki kuɗaɗen mu mun kai mun aji. Yanzu muna jiran abin da ta ce. Don haka ni umarnin da ta tabban shi zambi, amma da a ce ban kai kuɗin ba na aji, ina da su cikin gida na aje na ɓoye, to ni zan hin kowa matsakai a ci gaba da ansa su, don na san ni adda su. To irin wannan abin ne.
Wai kam wani irin abu ka gani lokacin yaƙin neman zaɓen ɗan takarku da kuka zagaya ƙananan hukumomi, wanda har yake ma allura kana ƙara ƙarfin cewa za ku ci wannan zaɓe a da aka gudanar?
Alhamdulillahi, wallahi duk wanda a ɗan PDP kai, PDP power, PDP power, PDP. Mun sha jin maganganu daban-daban daban-daban, to ƙarshen su ne ya zo gaba ɗaya. Wallahi duk wanda a ɗan PDP yanzu shi ka murmushi, shi ka dariya, shi ka jin daɗi, ba ma na jihar Zamfara ba, na ko'ina. Babban abin da mu a babban alfaharinmu ga jam'iyyar PDP, Allah ya taimake mu an kawo ɗan takara nagartacce, tsayayye, fasihi, mai ilimi, kuma jajirtaccen mutum. Kuma wallahi a wannan ka kula da kyau, idan da kai mun ka yawon kamfe namu a ƙananan hukumomi 14, to ban tunanin irin abin da aka ce jirgin Annabi Nuhu, to in ya wulga za ka ga kowa ko ta taya sai ya laƙe ya bi. Wallahi shine Zamfara muke. Ban taɓa ganin inda jam'iyyar PDP ta tete kamfe ba ta samu akasin abin da ta samu ma kai 1 cikin 10 na abin da ita waccan jam'iyyar ta zuwa tana yi. Yanzu ida kamfe na nan na Mahora, wallahi ya gagara. Mu alhamdulillah mun yi kamfen mu local government 14 haɗi da Gusau, mun ƙare successfully. Amma ita wannan jam'iyyar da naka faɗa ma ta APC, wallahi ta kasa gama kamfe ɗin ta. Yanzu haka magana ganin ka gaya ma bai gamuwa. Duk waɗanda ta yo ta kwaso ta haɗe don biyan buƙatun sun wace. Ƙaddara Jaji, Jaji da kai ne ya hito yaka magana cewa yana kira ga al'umma su sani ko shi da yake takara, in bai yi ma al'umma abin da ya dace ba, su bashi su ɗauki wanda ya dace. Me yaka nufi da magana? Kowa ya gane. Sannan ka ɗauka Yarima, akwai kamfen da an na baya bayan ga akwai ƙananan hukumin da ma ya ƙi zuwa ya zama ne. Me yasa ya ƙi zuwa? Abdulaziz ana ɗauka hutu ya hau jirgi ta tafiya tai. Maimakon kwana 5 da sun ka ebe, sai da an kai sati ɗaya da wani kwanaki sannan an ka dawo kamfe. Kuma da ran da an ka dawo, ina an ka fara? Birnin Magaji. Ran da an ka dawo Birnin Magaji, ran nan ɗin ma rikici ya da rikici sun ka shigo garin Gusau, don har sai da an haka shi muna mutane kusan guda biyu ko uku, Allah shi ya yi musu. To in ka dubi irin waɗannan abubuwa, mun yi kamfe mun ƙare successfully, ba inda muka samu matsala ko tashin hankali. To mu ba sai mu ƙare ma Allah godiya ba? Kuma duk ƙaramin hukumar da mun ka tai, mutanen ɗaya daga shigowa cikin mu suna dawowa. Ai wannan ƙarin ƙarfi ne kaka gani. Mutum ka diba abin da zaka duba. Ni yau a ce SA nake, ƙaddara albashi na 120 ko 200. Abin da duk yasa na ce na aje ɗarin gabi na dawo inda ba kowa nake ba, ai kai ka san wallahi tallahi nasarar da ka hanga ta wuce abin da ka gani can inda kake.
Amma ba ka ganin PDP ta sha samun dama kuma daga ƙarshe ba ta yi amfani da ita ba, musamman a shekarar 99, lokacin da kusan sai da aka yi local government bakwai bakwai kowace jam'iyya da APP da PDP? Kazalika ta kuma samu wata dama 2011, lokacin da a wannan lokacin gwamnati ma ta jihar Zamfara a ƙarƙashin PDP take, kuma duk ba ta yi amfani da waɗannan damar ta ci zaɓe ba. Ganin a iya cewa ƙila mutanen Zamfara sun saba da wata jam'iyyar ba sa iya zaɓen jam'iyyar PDP?
So ai da masu saurare na da masu gani na, wannan alƙalanci yanzu su za su wa kansu. Misali, kamar yadda kace 99, tabbas an yi siyasa, APP tana da ƙananan hukumomi kaza, APP lokacin PDP tana da kaza. To sai ka fara misali garin Tsafe, lokacin PDP ce, kuma ɗan takararmu na Central Zone shi ya takara lokacin kuma ya ci chairmanship ɗin shi ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema. Ayyukan da ya taso da su na alheri waɗanda ya fara gwadawa zai yi, waɗanda waɗannan jam'iyyar da ka mulki wannan lokacin 99 ta APP ta ga cewa to wannan mutumin in ya shekara 4 daidai, to ko gwamna yana iya takara kuma yana iya ansa kujerar. Sai ta ja baya, ta koma ta sa mai wani matsala, ta haifar mai da wata matsala domin ta dakatar da shi ga takara ta yi. Yana ma ciyaman ɗin shi bai gama ba sun ka tsige shi, sun ka ce sun kore. Mutumin da yana ciyaman ya yi asibiti, gwamnatin jiha ba ta yi ba ga lokacin. Ya zo yana tituna, gwamnatin jiha ga lokacin ba ta yi ba. Ya zo ya biɗo wanga kam na Tsafe, wanda da in ɗalibinmu ya gama digiri da na wani wuri, game su aka yi a kai su Sokoto ko Kebbi ko Kaduna su a yaye su. Wannan abin Ikira yana ciyaman ya ga bai dace ba, matsayin shi na ciyaman a local government a cikin jihar Zamfara yake, a ce ya kasa kawo ɗan wurin da za a iya yaye mana ɗalibai. Ikira shi ya kawo kam na Tsafe. Kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wannan dalili na sa suka yaƙe su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, da sauran ƙananan hukumomin da muke da su, suka kore na korewa, suka ɗoke na ɗokewa. Wanda daga nan sun ka haifar mana da wata illar da suka son haifarwa. Kuma wallahi in ka auna da wancan lokaci da yanzu ya sha bamban. Bamban ɗin da naka son gaya ma shine waɗancan mutane su ne da suka yin wannan gunguzu suna PDP, an tsame ka, an tura ka, yanzu sun sha bamban, duk ba su ba ne. Jam'iyyar PDP ka auna, Dr. Dauda Lawal Dare ba yaron Yarima ba ne, ba yaron Matawalle ba ne, ba yaron wane ba ne, ba yaron wane ba ne. Shi mutum ne wanda yana da nashi focus, mutum ne wanda yana da tsari. Ai akwai daktan da aka cewa, kaji an ce Dr. Abdulaziz Yari, Dr. Bello Matawalle, Dr. Dauda. Ka je ka bincika ga masu harkar ilimi, shin wane ne adda dakta, dakta din na dakta? Wane ne daktan dakta? Kuɗi ba, ba na kujerar mulki ba, dakta ne na tun kafin ya hau mulki. Yana da yayi karatu political science. Don haka political science ilimi ne wanda ya samu na ɓangaren sha'anin harkar tsaron ma, harkar siyasa, harkar tattali da duk wani abu da ya shafi harkar hulɗacewa ta ɗan adam. Dr. Dauda yana da ilimi da ƙwarewa akan wannan. So kaga ya sha bamban da duk waɗanda da sai ka hau kujera sai ka ji an ce ma dakta. Ba wani dakta ne na award, shi ko dakta ne nashi na ilimi na karatu. So kaga shi muna da yaƙini, alhamdulillahi, zai yi takara tai, ba yaron wani ba ne, bai jingina ma wani ba. Allah ya haɗa shi da irin su Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, sarkin yaƙin Gumi, wanda kusan yana nan yana iyaka ƙoƙarin shi domin ganin Dr. Dauda ya hau wannan kujera ta gwamna.
Kasancewar shirin mai na da takaitaccen lokaci, me yasa ka ga al'ummar jihar Zamfara a daidai sadda muke gab da fara zaɓe?
Babban saƙona ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP, ku kasance masu ɗa'a, masu bin umarnin doka ta ƙasa. Duk ɗan PDP ya bijire ma irin waɗannan maganganu na cewa ya kai da kuɗi, don ma bai da su. Mu zaɓe za mu yi, kuma soyayyar mu da al'umma ita za ta tabbatar da mu, ba kuɗi ba. Don haka da mu da duk waɗancan da ka ikirari su aje kuɗin su zo mu yi zaɓe na gaskiya. Idan ma sun ƙi, sun haka da kuɗi, ku ansa ku aje tattaka ko ku kunna mata wuta ko ku yi aikin da kun haga dama da ita. Amma dai gwamnatin tarayya ta hana kuma ta hana. Don haka mutane su yadda su yi zaɓe na gaskiya, free and fair election ɗin da Muhammadu Buhari ka so a yi, a zo a yi shi halin ka hishe ka. Sannan muna kira ga al'umma, sabuwar dasisa da ake yi ta sayan kati tana nan ana yi. Kakka yadda da duk wani wanda zai ce ma ba na katin ka, za a je a yi maka kaza, za a yi maka wani registration, za a sa sunanka kaza, ƙarya ce, soki burutsu ne, labari ne. Kada wanda ya yarda da wannan. Sannan a tsarin doka ta Najeriya muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da SS, muna da zarota wanda an yi legalizing nasu a jihar Zamfara, muna da 'yan sa kai Waɗanda suna taimakawa ga harkar tsaro. Muna da sauran kwararen kaki na ciki da wanda ma ba mu sani ba, suna nan suna ƙoƙari domin ganin an yi sahihin zaɓe. So akwai wasu mutane da an ka ba training kwanan nan, nake ji an yaye su, a za a rarraba su ƙananan hukumomi. To kar ku yarda da irin waɗannan, kar su tayar muku da hankali. Yadda kake civilian haka suke civilian. Ba wai 'yan kaki ba ne kakin gaskiya, kaki ne na ana son a yi muku barazana domin a tarwatsa ku a ci mulki. Kuma mutanenmu na karkara su sani, idan kuka ga irin wannan barazana, ku garzaya ku haɗa ma 'yan sanda, su sun san 'yan uwansu, za su ɗauki mataki. Idan wannan ya gagara, akwai sojoji, ku gaya musu, za su ɗauki mataki, domin suna aiki ma ƙasa, ƙasa suka aiki. Su kuma waɗanda ba mu san wanda suka wa aiki ba. Shin gwamnati za su wa aiki don su yi amfani da ta yi amfani da su, ko kansu suka wa? Idan kansu suka wa aiki, to su zo su haɗe da ƙungiyar 'yan sa kai, sai mu san cewa za a shiga daji da su a yaƙi. Idan ko suna bin muradun gwamnati ne, to sani su ji tsoron Allah. Muna kira gare su, domin kwanan baya an yi SA ɗin su, ai an kai shi majalisa, majalisa ta ƙi tantance shi, ba don komi ba, don gudun irin haka. Majalisar su ce su adda abin su ta ƙi tantance shi, amma a haka an ka ce ya ci gaba. So muna kira ga al'umma su sani, wallahi duk wanda kun ga zo zai muku barazana kan zaɓe, kowaye shi kuma komi girma ne, komi kujera ta yi, akwai 'yan sanda kusa da ku, akwai sojoji, ƙasa ta yarda da su, ku haɗa musu, za su ɗauki mataki nan take. Wannan shine kiran mu ga al'umma.
Masha Allah, muna godiya, sai kuma wani lokaci mun sake lalubo ka domin jin ina aka kwana.
So alhamdulillah, ina godiya ƙwarai.